بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا ɗaya ga watan Ramadan, hijira annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina na da shekara 1443, wanda ya zo daidai da 2 ga watan April a Gregorian calendar 2022. Don ci gaba da darasinmu na tarjamar ma'anonin Alkur'ani mai girma da muke a wannan masallaci mai albarka, masallacin Alhaji Abubakar Yaya Arabi, wanda aka fi sani da masallacin Miyatti, a nan cikin fadar jihar Gombe, a nan kuma anguwar Bolari. Idan jama'ar musulmi ba su manta ba, jiya mun yi muƙaddima na gabatar da kuma fara wannan tarjama. Yau kuma insha Allahu ta'ala za mu shiga domin mu fara bugawa mu ga abin da Allah zai yi. Allah kai mana alheri. Za mu tashi ne a farkon suratul waqi'a, amma far asali gaskiya mun fara ta a waccan shekara, ba mu ƙarasa ta ba, lokaci ya ƙure, kwanaki suka ƙure mana. To amma za mu dawo farkonta saboda ja biyu ne tsakanin inda muka kwana da kuma farkon sura ɗin. Da haka za mu tashi daga farkon sura ɗin insha Allahu ta'ala. Ita suratul waqi'a sura ce Makkiya, in ji malaman tafsiri, Allah ya musu rahama ya haɗa mu da su a aljanna. Sannan kuma tana da ayoyi guda 96 daidai. Sannan kuma ita ne sura ta 56 daidai idan ka ɗauko ƙirge daga suratul baƙara zuwa ainihin wato kanta. Sannan wannan sura tana karantar da mu manya-manyan abubuwa guda uku da kuma wasu waɗanda bata mai da ainihin wato bayanai a kansu sosai ba, amma manyan waɗanda ta fi mai da su hankali ko bayani a kansu abubuwa guda uku ne. Abu na farko, tana magana akan alba'ath wan nushur, wato yanayin tashin alkiyama da yadda Allah zai tattara mutane, da kuma abin da ya shafi ahwalul qiyama, abubuwan da suka shafi halayya da al'amura na alkiyama. Abu na biyu, ta taɓa wani ɓangare na abin da ya shafi tauhidin rububiyya, wato tauhidin kaɗaituwar Allah da ayyukan shi, inda ta zo suna magana akan idan kuka ainihin wato yi shuka, shin ku ne kuke fitar da ita ko kuma mu ne muke fitar da ita? A antum tazra'unahu am nahnu zari'un? To ta taɓo ɓangare na ayyukan Allah subhanahu wa ta'ala wanda yake yi a ainihin wato bayinsa. Abu na uku, surar ta yi magana dangane da halayya na al'ihtibaru, wato yadda bawa ke shiga gargarar komawa gurin Ubangiji subhanahu wa ta'ala da kuma mutuwarsa, da yadda mala'iku za su karɓi rayin shi. Muna addu'a darussan da ke cikin wannan sura na alheri Allah ya haɗa ni da ni da ku a cikinsu, waɗanda ta tsoratar da abubuwan da ta firgitar ta razanar da ni da ku, subhanahu wa ta'ala ya tsare mu daga faɗawa cikin aikata waɗannan abubuwa ɗin. Alarama mai Allah ya ce.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا وقعت الواقعة وكنتم أزواجا ثلاثة. فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم.
Allahumma ja'alna minhum. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, "Idza waqa'atil waqi'a", wato idan mai afkuwa ta afku, idan mai faruwa ta faru, alƙiyama kenan jama'a, in ta faru, ta afku, ta zo, Allah ya sai laisa liwaqa'atiha kadhiba, babu ga aukuwarta mai ƙaryatawa, ma'ana ba mai ƙaryata cewa wannan ba alƙiyama bace ko kuma wannan ba ranar komawa zuwa ga Allah ba ne, ba wanda ya isa ya ƙaryata wannan rana in dai har ta faru. Khafidatun, wannan rana mai ƙanƙantar da wasu ne, ta ƙasƙanta su, ta wulaƙanta su, ta danƙwafar da su a ƙasa, ya zama ba su da wata ƙima, ba su da wata martaba, ba su da wata daraja a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Rafi'atun, amma kuma har ilau a lokaci guda mai ɗaukaka darajar wasu ne. Akwai mutumin da za ka gan shi watakila a nan duniya kai kana ganin sa wulaƙantacce, sai an je gaban Allah kuma sai ka ga ashe mutum ne mai daraja a gurin Allah. Kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cikin hadisi ingantacce, ya ce za ka ga mutum ɓulele makeki, ya ci ya kohi ya yi ɗib, ga ƙiba ga nama ga komai, amma la yusawi janaha ba'uda, a gobe kiyama gaban Allah bai kai fiffiken sauro nauyi ba, iya girman ne kawai da ƙibar, ba aikin alheri ba komai. Wani kuma za ka gan shi figigi tsigigi tsila da shi hakan nan, kana raina shi kai baka ɗauke shi a bakin komai ba, amma a gurin Allah subhanahu wa ta'ala mutum ne wanda yake mai daraja. Yasa Abdullahi ɗan Mas'ud yana daga cikin mutanen da Allah ya yi musu irin wannan ƙira da wannan yanayi. Mutum ne ba mai ƙiba ba, har in ya ja kafar wandonsa sai a ga singalalin tsintsiyar kafar shi kamar ainihin wato wani sille ko wani kara ko wani ɗan itace hakan nan. Wata rana ya hau bishiya yana figar wani abu, sai sahabbai suka ga kafar shi tana watangali tana calai calai hakan nan, sai suka dinga tuntsira dariya. Sai manzan Allah ya ce atadhakuna, yanzu kuna yin dariya wa ɗan Mas'ud da kafar shi? Wallahi na rantse muku da Allah, wannan kafar tasa da kuke wa dariya ta fi dutsen Uhud nauyi a ranar tashin alkiyama idan an ɗora ta akan mizani. Saboda haka imani ba tsabar riga bace da rawani da kambiri da ainihin wato yanayi wanda za ka iya nuna wa duniya cewa kai wani ne. Imani yana cikin zuciya kuma yana da alaƙa da aikinka da abin da ka ƙudirce a cikin zuciyarka. Da haka khafidatun, ita kiyama za ta wargaza wani, ta lalata shi, ta dankwafe shi a gobe kiyama, wanda a nan duniya watakila za ka gan shi mai daraja, amma kuma rafi'atun za ta ɗaukaka wani ka gan shi da daraja a nan duniya kana ganin shi ainihin wato wulaƙantacce. Allah ya ce idza rujjatil ardu, ay idza zulzilatil ardu rajja, ay zilzalan, idan aka girgiza ƙasa ainihin wato girgizawa, aka jijjiga ta asalin jijjigawa. Wa bussatil jibalu bassa, wa bussatil jibalu, kuma aka dandake duwatsu, aka nike su, aka murje su, suka koma kamar gari, suka koma ba su da nauyi, suka koma kamar gari. Fakanat haba'an, wannan duwatsu suka zamanto kamar ƙura mumbatha, wanda ake iya yaɗa ta, ake iya ɗaga ta, ƙura ta sheƙe ta gaba ɗaya. Idan ainihin wato haka ta faru, wa kuntum azwajan thalatha, a lokacin ne za ku kasance dangi guda uku, dangi guda uku, wanda za mu zo mu yi bayani akan wanda dangi Allah Maɗaukakin sarki yake nufi kamar yadda malamai suka yi bayani. Allah ce fa ashabul maimana, to da ‘yan dama-dama, Allah ya sa muna daga cikin 'yan dama-dama, waɗanda muke dama, muke aljanna, muke tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ma ashabul maimana, Allah ya ce su wane ne 'yan dama-dama? Wa ashabul mash'ama, Allahumma inna na'udhu bika min an nakuna minhum. Allah muna neman tsarin ka kar mu zama daga cikin ashabul mash'ama, wato 'yan hagu-hagu. Allah ya ce ma ashabul mash'ama, su wane ne 'yan hagu-hagu? Wasabiquna sabiquna, Allah ka sa muna daga cikin as-sabiquna sabiquna, waɗanda suka rigaya asalin rigaya, waɗanda suka fara asalin farawa, wanda su ne kan gaba asalin kan gaba. Allah ya ce ula'ikal muqarrabuna, waɗannan su ne waɗanda suke kusa da Allah, fi jannatin na'im, a cikin aljanna wacce take ta ni'ima. Wannan shine tarjamar waɗannan ayoyi da kuma waɗannan bayanai. Da Allah ya ce idza waqa'atil waqi'a, malamai suka ce alwaqi'atu ithmun ne min asma'il qiyamati, wato suna ne daga cikin sunayen alƙiyama. Kuma suka ce banda kasancewarsa suna, a gurare da yawa a cikin Alƙur'ani, a wasu surori, Allah yana buɗewa da irin wani abu na jan hankalin wanda yake sauraro. Duk mutumin da yake son ya ji saƙon Allah, to Allah yakan yi amfani da wani usulubi da yake fusgar hankali don ka saurari menene zai biyo baya. Wato idza waqa'atil waqi'a, idan mai afkuwa ta afku, to me zai faru? Me zai kasance in mai afkuwar ta afku? Mecece ma alwaqi'a din, mai afkuwa din? Idan ta faru me zai faru? In ya faru me zai faru kuma har ilau? To wannan yana daga cikin usulubin da Allah ke bi hatta a farkon wasu surori da kuma cikin wasu ayoyi waɗanda Allah Maɗaukakin sarki yake bayani. Da farko Alaramma Allah ya ce idan sama'un fatarat.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انفطرت. وإذا الكواكب انتثرت. وإذا البحار فجرت. وإذا القبور بعثرت. علمت نفس ما قدمت وأخرت.
Ya ce me?
يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce idan sama'un fatarat, idan sama ta yi bindiga ta tsage, in fatara yan fatiru in fitaran, wato tsagewar abu da darewarsa da yagewarsa da fatattakewarsa. Idan sama ta tsage, ta yage, ta fatattake, ta dare ga baki ɗaya. Wa idhal kawakibun in tasarat, ko wa idhal kawakibun tasarat, idan ainihin wato taurari, wato waɗannan taurari da muke gani wanda Allah ya yi musu ado ko ya yi wa sama ado da ita, idan suka ci kurkuɗe, suka yamutse, suka fara zubowa da kansu ɗaya bayan ɗaya ana kallon su. Ku duba wani ikon Allah, taurari wannan da kuke gani kowace guda ɗaya ta fi faɗin saman nan da ƙasan nan da muke gani. To amma ranar tashin alkiyama za su zubo ƙasa. To tambayar shi ne ina za su zubo? In kowace kwatankwacinta ya kai girman sama da ƙasa, to in ta faɗo ina ta zauna? Ba ruwana da wannan tambayar, kai ma ba ruwanka da ita. Allah ne kaɗai ya sanya za a yi abin ya faru kuma ya abin zai faru. Wannan yana da alaƙa da matsala ta aƙida. Wato Allah ya faɗa abu kai kana ganin a hankalinka kamar ba mai yiwuwa ba ne, amma kuma a cikin ƙudura ta Ubangiji da iradarsa da nufinsa da iko irin nasa, wannan abu ne mai sauƙi a gurin shi. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya ce idan haka ta faru to lallai wani abu zai zo ya biyo baya kenan na ainihin wato alƙiyama. Shine wa idhal kawakibun tasarat, idan taurari suka yamutse, suka ainihin wato wargaje, suka fara faɗowa ƙasa ana ainihin wato kallon su. To a daidai wannan lokacin Allah Maɗaukakin sarki ya ce to kiyama za ta tashi. Allah ya ce wa idhal biharu, yayin da su kuma koguna fujirat, su ma suka yayyage, suka dawo, suka haɗe, suka zama abu ƙwaya ɗaya. Ma'ana da akwai kogi can, can kogi, can kogi, daga baya za su zo su haɗe su zamanto abu guda ɗaya. To daidai lokacin da wannan ta faru, to kai ma ka san kiyama ne za ta tashi. Allah ya ce wa idhal quburu, Yayin da kaburbura kuma bu'thirat za su burtso da abin da yake cikin su. Duk abin da ke cikin kabari Allah zai umarci ƙasa ta yayyage, ta daddatse, ta daddare, ta faffarke, duk abin da ke cikinta sai ya fito waje. To kaga a daidai lokacin wannan kai ka san cewa lallai akwai aiki, akwai abin da zai faru a daidai wannan lokaci, domin tun da kake baka taɓa ganin ƙasa ta tsage wani abu ya burtsu da idanunka ba sai a wannan lokaci. Kaburburan da duk suke cikinta tun daga zamanin Annabi Adamu alaihi salatu wassalam har izuwa ranar da za a yi wannan maganar, duk kowa da komai wallahi sai ya fito. Kai malamai suka ce ba ma maganar kaburbura ba, duk wani abu mai motsi da ya kwanta ya mutu ya nitse a ƙasa, tinkiyarku ta anguwarku da kuka ainihin wato ta rasu kuka je kuka binne ta a kwari ko kuka jefar da ita, ruwa ya cinye ta ko ƙasa ta haɗiye ta, ita ma a ranar za ta yi waje. Duk abin da ka sani.
إذا زلزلت الأرض زلزالها.
Na'am.
وأخرجت الأرض أثقالها.
Na'am.
وقال الإنسان ما لها.
Allah ya ce idza zulzilatil ardu, yayin da muka girgiza ƙasa, zilzalaha, asalin girgiza ta. Yanayi na girgiza na Allah ba yanayin girgiza irin naka ba. Kai yanzu idan ka kama bishiyar mangoro ka girgiza, ba mamaki ƙwaya biyar ko shida ne kawai za su faɗo. Amma shi idan Allah ya girgiza ƙasa, wannan masallacin yadda ka san gari, billahi allazi la ilaha illa huwa, haka zai koma. To ba shi ba, duwatsu ma duk haka za su koma, komai da ka sani haka Allah zai girgiza ƙasar gaba ɗaya, komai zai abun nan. Idza zulzilatil ardu zilzalaha, sai Allah ya ce wa akhrajatil ardu athqalaha. To a lokacin ƙasa za ta fitar da duk wani nauyi da yake cikinta. Duk abin da aka binne shi tun daga zamanin Annabi Adam har zuwa yau, har zuwa ranar da wannan abin zai faru, Allah ya ce wallahi sai ta fitar da shi saboda tsabar girgizar wannan ranar, saboda tsabar firgicin wannan ranar, saboda tsabar tashin hankalin wannan ranar, saboda bala'i da masifar da ke ƙunshi a cikin wannan rana. Allah ka kai mu a sa'a, Allah ka datar da mu, Allah ka sa muna daga cikin ashabul yamini a wannan rana, Allah ka taimake mu. Da haka Allah ya ce alimat nafsun ma qaddamat wa akharat. A lokacin ne rai za ta yi tunanin abin da ta gabatar da kuma abin da ta jinkirta, abin da ya dace a ce ta yi ta yi shi, abin da kuma ya dace a ce ta yi he ta ƙi ta jinkirta, to a lokacin za ta tuno shi. Yawma idhin yatadhakkaru al-insanu.
يومئذ يتذكر الإنسان ما سعى. وبرزت الجحيم لمن يرى.
Allah ya ce yawma idhin yatadhakkaru al-insanu, a wannan rana ne dan adam zai tuna ma sa'a, abin da ya aikata. Abin da ya aikata ɗin nan daidai ne, in daidai ne falillahi alhamdu wal minna, yana da rabo a gurin Allah, yana da aljanna a gurin Allah. Yawma idhin yatadhakkaru al-insanu ma sa'a. Allah ya ce wa burrizatil jahimu, kuma za a bayyana wutar jahannama, za a fito da ita ƙarara liman yara, ga wanda duk Allah ya rubuta zai ganta. Allah ya sa da ni da ku ba wanda zai ga wutar jahannama. Allah ya ce za mu fito da ita ƙarara, za mu nuna ta gatanan kowa wanda suke cikin masu ganinta kuma masu shiga cikinta. Allah ya ce wallahi kowa sai ya ganta. Wa burrizatil jahimu liman yara. A wani guri ya ce yawma idhin yatadhakkaru al-insanu wa anna lahu dhikra.
يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى. يقول يا ليتني قدمت لحياتي.
Na'am.
فيومئذ لا يعذب عذابه أحد. ولا يوثق وثاقه أحد. يا أيتها النفس المطمئنة. ارجعي إلى ربك راضية مرضية.
Na'am.
فادخلي في عبادي وادخلي جنتي.
Allah ya ce yawma idhin yatadhakkaru al-insanu, a wannan rana ne ɗan adam zai yi tunani mai ya aikata, wa anna lahu dhikra. Ta ya ma tunanin zai masa amfani in ma yayi? Domin a nan ne ya kamata kai tunani, amma wa'azi kai nazari, sai ka duba me kake yi sai ka gyara.
Abin da kake yi ba daidai ba sai ka gyara shi daga nan. To in ka gyara daga nan, to gyaran zai ma amfani a ina? A can. Amma idan ba kai tunani a nan ba, kai gyara, sai a kiyama ne da kaga bala'i ya faru sai ka ce to ni ashe ke na ma bana sallah sosai, me ya faru ne ni bana sallah? Wannan kuma za ka yaba wa aya zaƙinta da kai da mala'iku a cikin wutar jahannama. Wannan shine gaskiyar magana. Amma daga nan ka yi tunani ka gyara, to tunanin zai ma amfani a can. Da haka Allah ya ce yawma idhin yatadhakkaru al-insan, a ranar ne dan adam zai yi tunani, wa anna lahu dhikra yaqulu ya laitani, shi da kansa zai faɗa ya ce ya kai tona, qaddamtu li hayati, ina ma na gabatarwa da rayuwa ta aikin alheri. Qaddamtu li hayati, yaqulu ya laitani qaddamtu li hayati, fa yawma idhin la yu'adhibu azabahu ahad. A wannan ranar ba wanda ya isa ya azaba irin ta Allah. Duk bone da ake bawa mutane a nan duniya, da 'yan sanda da sojoji da jami'an tsaro su kama mutum su yi ta gwalta shi, billahi allazi la ilaha illa huwa, in aka ga azabar Allah ɗaya bisa miliyan, ɗaya bisa miliyan, sai kowa hankalin shi ya tashi. Fa yawma idhin la yu'adhibu azabahu ahad wala yuthiqu wathaqahu ahadun, kuma ba wanda ya iya ɗauri ɗauri. Kai daga jin hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da ya ce za a burtsar da hannun mutum ta ƙirjin shi a fusge shi ta baya a ja, kai ka san ba wanda ya iya taɓa yin irin wannan ɗaurin a duniya ai, ko ba haka ba ne? Ko akwai wanda ka taɓa gani tsabar azaba a farsa ciki kirjinsa nan a ture hannunsa a jawo shi ta baya? Duk azabar da za a yi wa mutum a nan duniya ba za a yi masa wannan ɗaurin ba. To a lahira Allah zai yi wannan ɗaurin. Tun da kake baka taɓa ganin a kama gaban mutum a rataye shi saboda za a yi mar azaba a nan duniya ba, haka ne ko ba haka ba? To ranar tashin alkiyama Allah zai iya kama gaban mutum ko gaban mace a sa ƙugiyar wutar jahannama jama'a, a tsire, a ɗaga ta, a rataye ta, wuta tana cinta ta ƙasa, ta sama kuma ana mata azaba. Wala yuthiqu wathaqahu ahad. Allah ba abun wasa ba ne wallahi. Duk wanda yake tunani dangane da Allah, yake karanta maganganun Allah, yake nazari akan azabar Allah, to ba zai saba wa Allah ba. Amma duk wanda kaga yana wasa da Allah, yana wasa da lamarin Allah, yana wargi da al'amarin Allah, to wannan bai san Allah ba. Yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga an taba sai ya ce ala inni atqakum billah, ku saurara na fi ku tsoron Allah, saboda na fi ku sanin waye Allah. Allah ala inni akhshakum billah, na fi ku tsoron Allah. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya ce a wannan rana ba wanda yake ɗauri kamar nasa. Fa yawma idhil la yu'adhibu azabahu ahadun wa la yuthiqu wathaqahu ahadun. Alaramma bayan suratul infitar, a cikin suratul inshiqaqi ma farko Allah ya buɗe da idza ɗin nan.
Bismillahir rahmanir rahim.
Na'am.
Idza as-sama'u shaqqat wa adinat li rabbiha wa huqqat. Wa idza al-ardu muddat.
Na'am.
Wa alqat ma fiha wa takhallat. Wa adinat li rabbiha wa huqqat.
Sai ce me?
Ya ayyuhal insanu innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqih.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce idza sama'un shaqqat. Kaga nan ma an buɗe surar da iza, kamar yadda aka buɗe idza waqa'atil waqi'a, aka buɗe idza sama'un fatarat, to haka nan ma idza sama'un shaqqat, yayin da sama ta tsage, ta wargaje, ta dare, ta bindiga, ta tarwatse gabaki ɗaya. Saman nan jama'a duk ƙarfinta da yanayinta da yadda Allah ya gina ta, amma Allah in kiyama ta tahi tsage wata mai sauƙi ne. Kai bayan ta tsage ma Allah ya ce za ta yi laushi yadda ka san auduga. Wan shaqqatis sama'u fa hiya yawma idhin
وانشقت السماء فهي يومئذ واهية. والملك على أرجائها. ويحمل عرش ربك فوقهم يومئذ ثمانية.
يومئذ تعرضون لا تخفى منكم خافية. جزاكم الله خيرا على رمى. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wan shaqqatis sama'u, a.
A ranar sama za ta tsage, za ta dare, za ta wargaje, za ta buɗe. Fa hiya yawma idhin wahiya, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ay da'ifatun, za ta zama mai rauni, ba ta da wani ƙarfi, yadda ka ga leda, yadda ka ga auduga, wallahi haka za ta sama za ta dawo duk ƙarfin tan nan. Ba abin da ba a buga ba a saman nan, amma har yau ba ta tsage ba. Ba rugugin jirgi da rugugin bama-bamai da atomic bomb da ba a jefa ba, amma saman nan har yanzu gyam. To na rantse da Allah, idan kiyama ta tashi, Allah ya ce za ta zama mai rauni kamar auduga. Fahiya yawma idhin wahid. Allah ya ce wal malaku ala arja'iha, ga mala'iku kuma a gefanta suna gadi, suna kula da al'amarinta. Allah ya ce wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin thamaniya. Sannan a ranar waɗanda za su ɗauko gadon al'arshin Ubangijinka mala'iku ne guda takwas. Allah ya ce yawma idhin tu'raduna, a ranar ne duk za a bujiro da ku gaban Allah. Kowa sai ya halarci wannan zaman wallahi. Mitin ne wanda ba wanda zai ba da uzuri jama'a. Tattaunawa ce wanda ba wanda ya isa ya ce yayi latti. Yanzu ne a nan duniya za a ce ka zo ƙarfe 10, ba za ka zo ba sai 10:45. Ko ba haka ba? To a ranar idan aka ce a halarto, ba wanda zai yi lattin zuwa. Kuma idan ka zo Allah ya watsar da jama'a ya ki kula su, billahi allazi la ilaha illa huwa. Ai ba a ga mulki ba, ba a ga isa da nuna gadara ba sai ga Allah subhanahu wa ta'ala. Duk wata gadara da wani zai ma saboda ya samu duniya ko saboda yana jin ya taka wani matsayi, wallahi sai ka tausaya masa a ranar kiyama jama'a. Duk wani sarki, duk wani shugaba, duk wani gwamna, duk wani dan majalisa, duk wani mai riƙe da mukami, ko ya tara kuɗi, ana mar sallama yana cewa lokacin tashinsa bai yi ba, ana cewa ana jiransa ya ce ku ci gaba da jira ina fitowa. Wallahi kai ma in ma malami ne yake wannan gadarar, wallahi kiyama in ta tashi sai ka tausaya mishi. Saboda a ranar ne tu'raduna, Allah ya ce za a bujiro da ku gaban Allah, duk za a tara ku gaban Allah. Allah ya ce la takhfa minkum khafiya, ba wata mai ɓuya da za ta ɓoye wa Allah. Ba za a laluba a ce wani bai halatta ba, ba za a laluba a ce wani bai zo ba, ba za a laluba a ce ai wani yayi latti ba. Kowa sai ya halarci wannan taro. Allah ka sa mu je a sa'a, Allah ka sa mu je da imani da takawa da tsoron Allah da ayyukan alheri karɓaɓɓu ya Allah, wanda Allah za ka yi mana rahama idan muka zo da irin waɗannan ayyuka ɗin. To shine yake cewa ainihin wato wannan. Da haka Allah ya ce idan sama'un shaqqat, idan sama ta tsage ta yi bindiga, wa azinat li rabbiha, ba fa za ta yi haka ne a raɗin kanta ba, za ta karɓi izini ne daga ubangijinta. Allah ne zai ce ki tsage, sai kawai ta tsage, dolenta wallahi. Wa huqqat, ai ta cancanta ta karɓi umarni daga gurin Allah, ko kuma Allah ya cancanta ya ba ta umarni kuma dole ta aikata, ko bai cancanta ba? Ya cancanta. Wa azinat li rabbiha wa huqqat. Allah ya ce wa idhal ardu muddat, ranar da za a shimfiɗe ƙasa shimfiɗewa. Wannan ƙasa da kake gani kana ganin kwari da tudu da gangare, to ranar tashin kiyama ba za a ga wannan ba. Za a miƙe ƙasa ne sambel, ai bi ma'ana busitat, za a shimfiɗe ta a miƙar da ita gaba ke ɗaya. Wa idhal ardu muddat.
فيذرها قاعا صفصفا لا ترى فيها عوجا ولا أمتا.
Allah ya ce fa yadharuha qa'an safsafan, Allah zai bar wannan ƙasa qa'an faqo safsafan madaidaiciya miƙaƙƙiya, la tara fiha iwajan wala amta, ba za ka ga wata karkata ko wani bankara ko wani tudu ko wani gangare ko wata kwane-kwane a cikin ƙasa ba a wannan rana. Saboda me? Saboda kiyama ne ta zo tashi, komai sai yayi lebur billahi lazi, ba abin da Allah zai bar shi haka sai ya dawo yadda yake. Kai kana ji ɗan adam namiji wanda ya aka yi markaciya ma a ranar lobata za ta dawo, in ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kana ganin yaro jinjiri saboda tsabar bala'in kiyama a ranar sai ya yi furfura, zai yi furfura ya furfure ya yi fari kal kayan shi. Saboda me? Saboda ainihin wato a firgici da razani da tashin hankali na wannan rana ta alkiyama. An gane magana da kyau ko? Fa kaifa tattaquna in kafartum.
فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا السماء كان وعده مفعولا.
Fa kaifa tattaquna?
إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce fa kaifa tattaquna, yaya za ku iya kare wa kanku, za ku iya tare wa kanku, za ku iya guje wa kanku in kafartum, in har kun kafirce wa Allah, in har kun butulce wa Allah, in har kun kangare wa Allah. Fa kaifa tattaquna, ta ya za ku iya tare wa kanku yauman, wata rana, ya ja'al wildana shi ba, a ranar da jirajirai za su yi furfura. Idan kun zama kafirai, kun zama fasikai, kun zama mazinata, kun zama 'yan TikTok, ko kun zama masu yaɗa ɓarna da fasadi a doron ƙasa, ta ya za ku tare wa kanku yauman, wata rana, ya ja'al wildana shi ba, ranar da Allah zai sanya ɗa ƙarami jinjiri ya yi furfura, ƙananan yara su yi furfura saboda bala'in wannan rana. Allah ya ce as-sama'u munfatirun bihi, a wannan rana sama mai tsatsagewa ne saboda bala'inta. Kana wa'aduhu maf'ula, wannan alƙawarin da ake gaya maka fa kar kai kokwanto ko shakkar faruwarsa, billahi allazi la ilaha illa huwa sai ya faru. Ba abin da zai hana wannan magana faruwa. Ka ji a jikinka kamar yadda dai ka san daga nan ba abin da zai hana ka komawa gida, ko sai dai ko mutuwa ko wani amma makamancin wannan. Amma in dai lafiya kalau ba abin da zai hana ka ka koma gidanku, haka ne ko ba haka ba? To na rantse da Allah ka sa a ranka ba abin da zai hana wannan maganar faruwa. As-sama'u munfatirun bihi kana wa'aduhu maf'ula. Saboda haka babu wato lalataccen bawa irin wanda baya nazari da hange a cikin lamarin Ubangiji, da lamarin ayoyinsa, da lamarin ƙudurarsa, da lamarin girmansa, da buwayarsa, da izzarsa. Wanda duk Allah ya taimake shi yake mai da hankali ga waɗannan abubuwa, to gaskiyar magana zai yi wahala ka gan ya rugunsumu cikin saban Allah, saboda ya san wanda yake sabawa, ya san wannan ba zai ɗaga mara kafa ba ranar da ya damƙe shi, ya cafke shi, ya daƙume shi, ya sa mala'iku suka yi majaujawa da shi cikin wuta, ba wanda ya isa ya ba shi kariya a wannan ranar. To ba zai wasa ya saba wa wannan Allah subhanahu wa ta'ala ba. Allah ka ba mu ikon bauta gare ka ba tare da mun saba maka ba. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa a wacce sura ta suratul Inshiqaq, ya ce ya ayyuhal insanu innaka kadihun, ya kai ɗan adam lalle kai mai taurin kai ne, mai jayayya ne, ila rabbika, zuwa ga Ubangijinka, kadihan, asalin jayayya. Ɗan adam yana jayayya da Ubangiji, amma fa bai sani ba, wallahi ko wanda yake sama da shi a duniya bai kamata ya jayayya da shi ba, balantana Allah. Haka ne ko ba haka ba? Wanda ya girme kama ya fi ƙarfin ya faɗa ka faɗa, ya ja ka ja. In kana da hankali ya kamata ka sake mar, ka ce yaya wani na bari, kai ne da gaskiya. Haka ne ko ba haka ba? Babanka da ya haife ka ya fi ƙarfin ka faɗa ya faɗa. Mahaifiyarka da ta haife ka ta fi ƙarfin ku yi jayayya da ita akan kowace matsala ce ta duniya ko ta lahira, kowace irin matsala ce. Matuƙar matsalan nan ba ta da alaƙa da saɓa wa Allah ko kuma ƙin biyayya ga Allah. Allah Maɗaukakin sarki bai baka jayayya, bai baka dama akan kai jayayya da ita ba. Ya ce ka yi jayayya da su ne akan abin da ya shafi kaɗe ta Allah da bauta. Ya ce wa in jahadaka ala an tushrika.
ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا.
Na'am.
حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير.
Na'am.
وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا.
Na'am. Na'am.
واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون.
Allah ya ce wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun, idan suka nemi su jayayya da kai akan abin da ya shafi shirka gare ni, Wanda babu wani ilimi kuma da ya zo ya ce ai wa Allah shirka, babu shi, babu ilimi akan haka. Allah bai ce ai masa shirka ba, wata ayar ce ai shirka ko wani hadisi da ya ce ai shirka, bal ma ayoyi da hadisan da suka zo akan shirka suna tsoratarwa da razanarwa ne game da ita. Da haka wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun, Allah ya ce fala tuti'huma, kar ka yadda ka bi su akan wannan. Wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa, ka zauna da su a duniya da kyakkyawar zama da kyakkyawar mu'amala, kai musu mu'amala mai kyau na kyautatawa. Amma duk abin da ya shafi bauta ta ka bari, ka je ka bauta wa wani, ko ka saba min, ko ka saba wa Allah, Allah ya ce kar ka yadda kai wani abu, kai wannan abu. Fala tuti'huma wa sahibuhuma fi dunya ma'ruf. Allah ya ce wattabi sabila man anaba ilayya, ka bi tafarkin wanda ya bi abin da nace, wanda ya koma zuwa gare ni. Allah ya ce ilayya marji'ukum, zuwa gare ni ne makomar ku take. Thumma yunabbi'ukum bima fa unabbi'ukum bima kuntum ta'maluna, kuma zan saka muku dangane da abin da ku kasance kuna aikatawa. Da haka dai Allah madaukakin sarki ya faɗa mana a wannan sura, ita ma kaga Allah kamar yadda ya buɗe idza waqa'atil waqi'a da idza waqa'atil waqi'a, ya buɗe suratul infitar da idza sama'un fatarat, to haka kuma ya buɗe suratul inshiqaqi da idza sama'un shaqqat. To haka kuma Alaramma Allah ya sake buɗe idza zulzilatil ardu.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها.
Na'am. Na'am.
يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala da ya zo iza zulzila, suratul zalzala kenan, kai daga jin zalzalatu kai ka san akwai tashin hankali. Zalzala, surar girgizawa, jijjigawa. Ka san wani ya ce ya fito yawo gaba gaɗi babu mai iya jijjiga shi, to sai gashi ba a je ko ina ba an jijjiga, an wargaza, an tarwatsa shi. Na fata an fahimta, ba je ko ina ba. Kai in ba shegantaka ba, Allah ya ce yana girgiza duniya ma gaba ɗaya, kai ka ce ba mai iya jijjiga ka, kuma ka taɓo Allah, ka taɓo manzan Allah, ka ce ba za a jijjiga ka ba. Kai kuma asuwa wai kare da gudun layya. Na fata an fahimci magana. Don haka ba a je ko ina ba sai gashi an jijjiga shi, an wargaza shi, an tarwatsa shi, an lalata shi. To Allah ya ce idza zulzilatil ardu, idan muka girgiza ƙasa, zilzalaha, asalin girgizawa, asalin jijjigawa. Wa akhrajatil ardu, ƙasa za ta fitar da athqalaha, nauyace nauyacen da ke cikinta. Wa qala al insanu ma laha, dan adam zai ce to yau kuma me ya faru? Ba ruwanka da tambaya, ita ranar da kanta za ta ba da labarin kanta. Yawma idhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka madha awhalaha. Ta da kanta za ta ce ni ce kiyama. Yawmal qiyamati law alimta bi hawlihi la fararta min ahlin wa min awtani. Yawmun tashaqqaqat as-sama'u bi hawlihi wa tashibu fihi mafariqul wulidani. Allah ya ce yawmal qiyamati, ranar kiyama, law alimta bi haulihi, da ka san bala'in da ke cikinta, da tashin hankalin da ke cikinta, la fararta min ahalin wa min autani, da ka gudu ka bar gidanku, ka bar gidan babanku da mamarku, ka bar kasarku, dan ka je ka tsira da imaninka. An gane magana da kyau ko? Yace yawmun, wata rana ce fa, tashaqqaqatis sama'u bi haulihi, sama saboda bala'in ta ma sai ta tsage a wannan ranar, saboda rabar bala'in ranar. Wa tashibu fihi mafariqul wulidani, makwarkwadar yara ƙanana jama'a, maƙyangyamar yara, wannan gurin da an haifi jinjiri yake ɗagawa yana harbawa, makwarkwada ko? Allah ya ce sai ta fitar da gashi a wannan ranar. Shine wa tashibu fihi mafariqul wildani yawmun abusun qamtarirun sharruhu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Malam Qahtani ya ce yawmun abusun qamtarirun sharruhu, sharrin wannan rana ya wuce tunanin kowa jama'a. Yasa zaman ka lafiya, in an ce wannan abin zai kai mu kiyama lafiya, ka ce Allah ba mu ikon aikatawa, maza wal fawru da gaggautawa, in ba haka ba wallahi zaka samu matsala. Duk abin da aka ce maka wannan idan ka je kansa ka bi kansa zai sa ka gamu da Allah ba lafiya ba, ka ce sakkinana, babu ni babu shi jama'a, ka ja baya. Na rantse da Allah baka da zaman lafiya da ya wuce wannan, ba ni da zaman lafiyan da ya wuce wannan, ba mu da zaman lafiyan da ya wuce wannan. Saboda haka dole ne mu shiga taitaye mu dangane da wannan rana, mu kuma yi aiki domin samun fita daga cikin salin alin. Alramma har yanzu dai a cikin suratul Takwir Allah ya sake cewa idha sama.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
إذا الشمس كورت. وإذا النجوم انكدرت. وإذا الجبال سيرت. وإذا العشار عطلت.
Na'am.
وإذا الوحوش حشرت. وإذا البحار سجرت. وإذا النفوس زوجت. وإذا الموءودة
Mau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Na'am.
وإذا الصحف نشرت. وإذا السماء كشطت.
Na'am.
وإذا الجحيم سعرت.
Wa idha aljannatu uzlifat alimat nafsum ma ahdarat fala uqsimu bil khunnas.
الجوار الكنس.
Ya isa haka alaramma, kada ku kure mun tilawata. Allah ya shirya da mu. A gane magana da kyau ko? Allah ya ce idza shamsu kuwirat, yayin da rana kuwirat aka naɗe ta, ko kuma udhibat bi dawiha aka tafiyar da haskenta. Min kawwara yukawwiru takwira, abin da aka tafiyar da shi ko aka naɗe shi aka tattara shi aka ajiye shi gefe. Idza shamsu kuwirat wa idan nujumun kadarat, yayin da taurari suka cakuɗe suka yamutse suka ci kurkuɗe suka fara faɗowa ƙasa. Wa idan nujumun kadarat, Allah ya ce wa idal jibalu suyirat, yayin da duwar watsu jama'a, yadda kaga yadda iska take ɗaukar leda akan titi ko akan layi take watangaririya da ita inda duk ta ga dama, billahi allazi la ilaha illa huwa, haka Allah zai wa duwatsu a wannan ranar ta alkiyama.
ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا.
Aha.
فيذرها قاعا صفصفا.
Na'am.
لا ترى فيها عوجا ولا أمتا.
Su kansu sahabbai tambayar Annabi Muhammadu suke yi, ni kan waɗannan duwatsu ana ta cewa za a yi kiyama, za a yi kiyama, za a yi kiyama, ana ta cewa idan kiyama ta zo ta Allah zai tafiyar da komai, ni kan ya Rasulullahi wannan duwatsun kan ya Allah zai yi da su? La ilaha illallah. Allah sai ga maganar ta zo daga gurin mala'ika Jibrilu, Allah ya aiko shi da amsa. Yace wa yas'alunaka anil jibali, suna tambayar ka dangane da ya zami da duwatsu, ya zami da duwatsu. Sahabbai tambayar manzan Allah suke yi akan cewa lalle sun yadda kiyama za ta tashi, kuma lalle sun yadda sun yi imani za a tattara komai, amma waɗannan kafaffun duwatsu aljibalun rawasi da Allah ya kakkafa su a sassanin duniya, waɗanda suka zamanto kamar notuna nema da suka ɗaure ƙasar, ya Allah zai yi da su a wannan rana? Allah ya ce wa yas'alunaka anil jibal, suna tambayar ka dangane da ya zami da duwatsu. Allah ya ce faqul yansifuha rabbi nasfa, ka gaya musu ma mu dandake su dandakewa, za mu niƙe su niƙewa. Kai yanzu in ba kangara irin ta ɗan adam ba, ubangijin da zai dandaga dutse, ubangijin da zai niƙe dutse, wai shine kake kai da wata ɗan tsoka da wani ɗan nama da wani ɗan ɓargo wanda ba kaman komai ba, ana cewa ka bi shi ka samu rahamansa, kana kangare mishi. Duk tsayin duwatsun nan da kake gani, Banda wanda baka gani ba a duniya gaba ɗaya, waɗannan yankin na Turawa fa da kuke gani, ku je ku ga duwatsu a can, akwai duwatsu a can fa. Ba wai iya duwatsun garin ka, dutsen Bima, dutsen Tula ko da dutsen ina ne, to da na Kaltungo, jazakumullahu khaira. Ba iya waɗannan ne fa duwatsun da suke duniya ba. Ka tafi dutsen Uhud, ka tafi dutsen Turu Saina'a, dutsen da Allah ya gana da Annabi Musa, ka je ka ga girman dutsen. Wallahi iya kallon ka dutse ne kawai, tsayinsa da faɗinsa. To haka idan kana yawo a duniya kana ganin duwar watsu, idan ka tuna cewa Allah zai niƙe su ya tafiyar da su, ya kamata wannan Allah in ya ce ka yi gabar to kar ka yi mar musu, in ya ce a yi yamma kar ka yi musu, in ya ce a tsaya kar ka yi musu, in ya ce tashi ka tafi kuma kar ka yi musu. Saboda ka san yana da buwayar da ba abin da ba zai yi ba kuma ba abin da ba zai aikata ba. Amma rashin sanin ka dangane da wannan yasa yau ba abin da ba a gaya ma dangane da wannan Allah ɗin ka ƙi ka girmama shi. Allah ya ce fa qul yansifuha rabbi nasfa fa yadharuha qa'an safsafan la tara fiha iwajan wala amta. Da haka a nan ma ya ce wa idhal jibalu suyirat, a ranar da za mu tafiyar da ainihin wato duwatsu, mu tafiyar da su, mu ainihin wato wargaza su, mu watsa su. Allah ya ce wa idhal isharu, ranar da al-isharu, al-isharu kalimatun mushtaqqatun min al-asharati, wato kalma ce da aka tsago ta daga al-asharatu goma, wato ranar da tagoyi raƙuma mata suka yi cikin wata 10, amma tare da haka kuma uttilat ai uhmilat wa turikat, masu su suka yi watsi da su, suka wance kalar da su saboda bala'in kiyama. Balarabe da taguwa, balarabe da raƙuma, shi yasa Allah yake yawan buga musu misali da abin da suke yake da daraja a gurinsu. Raƙuma a gurin balarabe da doki ba ƙaramin daraja yake da shi ba, to musamman kuma raƙumar da take da cikin wata 10, domin wani ikon Allah, ita raƙuma cikin wata 12 take, shekara dindi sannan ta haihu. To lokacin da ta yi wata 10, balarabe ya fi bata kulawa saboda ya san yana dab da samun arziki, haka ne ko ba haka ba? To amma idan kiyama ta taso jama'a, saboda bala'in ta, yasa Allah ya kawo misalin, saboda bala'in kiyama wannan raƙumar cikinta wata 10, amma wallahi balarabe zai watsar da ita ya kama hanya ya gudu saboda bala'in kiyama. Kamar dai yanzu ne kai kana da Corolla E ɗinka, ana sayar da ita kusan miliyan 4 da wani abu. Maimakon ka hau ma ka gudu a cikinta, sai ka ce kai ita ma ba za ta yi sauri wajen kai ka gurin tsira ba, sai kai nan. Ka san dai wannan ɗin ba ta da kima yanzu a gurinka ko? Ka san dai yanzu gudun nan ya fi maka ita ko? To haka duk wani balarabe ko duk wani mutum da yake da raƙuma jama'a da ta kai cikin wata 10, a ranar zai wance kalar da ita, zai watsar da ita ya gudu saboda yana neman tsira. Kiyama, kiyama. Allah ka sa mu isa a sa'a, Allah ka sa mu cika da imani, Allah ka sa aljanna ta zama koma a gare mu. Da haka Allah ya ce wa idal isharu, ranar da raƙumai ko raƙuma ko taguwoyi masu cikin wata goma goma, uttilat ay uhmilat wa turikat, aka watsar da su, aka wance kalar da su. To a ranar mutum zai gane. Allah ya ce wa idal wuhushu, al wuhushu a jam'i ne na al wahshu ko wanda su ne naman dawa, naman daji, animals. Wa idal wuhushu, ranar da naman daji hushirat, aka tara su guri ɗaya. Ka san dai bai yiwuwa ka ga zaki kuma ka ga barewa a gurin, haka ne ko ba haka ba? Saboda lalle ɗaya zai yaba wa aya zaƙinta. To amma saboda tashin alkiyama ita kanta barewa bata san lokacin da ta gudo inda zaki yake ba. Duk za a zo a taro, Allah zai tara su gaba ɗaya a ranar saboda bala'in kiyama. Ba inda shaho zai haɗu da ɗan kaza ko kaza ko? To amma saboda kiyama Allah duk zai tara su, duk dabbobin dajin nan gaba ɗaya. Wallahi in kiyama ta zo Allah sai ya tara su gaba ɗaya, saboda kowa hankalinsa a tashe yake a wannan rana, babu wani wanda hankalinsa yake cikin kwanciyar hankali. Allah ya ce wa idhal biharu sujjirat, ranar da ainihin wato koguna suka babbaku da wuta. Kogi jama'a, dan Allah me ya haɗa ruwa da wuta in ba kiyama ba jama'a? Kogi ne, amma wallahi zaka hango shi yana ci da me? Da wuta. Shine wa idhal biharu sujjirat, ranar da koguna muka banka musu wuta inji Allah, suka fara balbala, kai ka ce ruwan kogin nan fetur ne.
Kai ka ce ruwan kogin nan kananzir ne saboda bala'in kiyama jama'a. Allah ya ce wa idan nufusu, ranar da rayuka zuwijat, aka sadar da su da junansu. To a nan ne malamai suka ce kowa da ɗan uwan shi. Anil mar'i la tas'al wa sal an qarinihi wa kullu qarinin bil muqarini yaqtadi. Ko idan ka zo gari zaka tambayi waye mutum, to ka tambayi su waye abokan shi. Kowanne aboki da abokinsa ke koyi, haka ne ko ba haka ba? Saboda haka a ranar duk wani wanda yake mutumin kirki to za a haɗa shi da suwa, da mutanen kirki ƴan uwansu. Duk wani mutumin banza za a haɗa shi da suwa, mutanen banza ƴan uwan shi. Duk wani mazinaci to idan magaba yana ai duk mazinaci yana da magabata ai ko? Kamar yadda duk mutumin arziki yana da magabata ai ko? Duk mai yawan sallah yana da wanda ya riga shi kafin shi ya fara, haka ne ko ba haka ba? To wa idan nufusu, a wannan rana waɗannan rayuka da suke nan mabambantan halaye da mabambantan yanayi da mabambantan ɗabi'a, Allah ya ce duk za mu sadar da su da ‘yan uwansu. Allah ka sada mu da mutanen arziki ya Allah. Shi har da ‘yan rawa, ‘yan TikTok, ba dai ke za ki fito TikTok ki zo kina rawa ba? Har a sa miki wata waƙa, za ki ga kina da kyau, duba kin cika mace, har ma kin sa lalle, za ki sha lallan wutar jahannama, billahi allazi la ilaha illa huwa. Ai jawurko yake lallan wutar jahannama, ko ba haka ba ne? Wallahi tallahi wannan maganar yadda kasancewa kai kai ne Adamu, kai kai ne Abubakar ba wani ba, to na rantse da Allah haka abin nan zai faru. Wa idan nufusu zuwijat, ranar da rayuka Allah ya ce za mu haɗa su da ƴan uwansu. Duk wani mutumin kirki wallahi ya kwantar da hankalin shi, Allah zai haɗa shi da mutanen arziki ƴan uwan shi. Duk wani bawan Allah, Allah zai haɗa shi da bayin Allah ƴan uwan shi, dan mun babu wani wanda ba shi da magabata a wannan duniyar. In ma dai shi ɗin nan mutumin kirki ne, in ma shi mutumin banza ne, Allah ya ce wallahi sai mun sada shi da ƴan uwan shi. Shine wa idan nufusu zuwijat. Allah ya ce wa idhal mau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Ranar da al mau'udatu, wato jirajirai da aka kashe suna jirajirai, albintul lati dufina hayyatun, yarinyar da aka binne ta tana raye ba tare da ta mutu ba, saboda irin ɗabi'a ta mutanen banza da suka dinga aikatawa Allah. To a ranar duka Allah Maɗaukakin sarki zai ba ta dama ta yi magana bi ayyi dhanbin qutilat, cewa wanda zunubi ta yi ainihin wato aka ainihin wato kashe ta. To wannan shine, don haka ‘yan uwa wannan tarjama ne muka yi na ma'anonin waɗannan ayoyi da kuma fito da wasu ayoyin da suke magana akan wannan irin shakali da irin wannan usulubi na Allah subhanahu wa ta'ala wajen ainihin wato bayyana mana irin yanayin yadda kiyama za ta zo, da irin yadda tashin hankalinta zai zo, da irin yadda bala'inta zai zo. Wallahi la budda, ba makawa dole sai kowa ya ji tsoron Allah, kuma kowa sai ya gyara halinsa. Wannan shine abin da ainihin wato muke jan hankalin juna da shi. Gobe idan Allah ya kai mu, Alaramma zai sake jan waɗannan ayoyi. Za mu zo da wasu ayoyi waɗanda suka yi magana akan ahwalul kiyama, domin ayar ta buɗe da maganar kiyama, don haka za mu tattauna akan wannan, sannan da wasu hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da suka yi magana akan sirati, suka yi magana akan ainihin wato wasu ɓangarori na abubuwan da suke faruwa. Za mu zo da abubuwa guda 10 wanda ba zai taɓa yiwuwa ka yi imani da za a tashi alkiyama ba sai ka yi imani da cewa waɗannan abubuwan za su faru. Muna addu'a abin da muka faɗa daidai da ni da ku Allah ya tara mu a cikin ladan. Wanda muka kuskure ko tuntuɓan harshe ko ƙarancin ilimi ko bincike, da ni da ku subhanahu wata'ala ya yafe mana. Allah ya sa aljanna ta zama komar mu. Allah ka haramta wuta cin naman jikin mu. Allah Maɗaukakin sarki ka sa mu dace. Daga ƙarshe kafin mu kalkale, muna da sanarwa har ilau dai akwai wannan tafsir ana sakawa ko wannan tarjama ana saka ta a gidan rediyon Amana daga ƙarfe 12 zuwa ƙarfe 1 na rana. Yana da kyau wannan maganar ta shiga duniya gaba ɗaya a san da ita. Sannan na biyu, ana sa wannan tafsiri ɗin a gidan talabijin na Albani TV a daga misalin ƙarfe 8 na dare zuwa ƙarfe 9. Sannan kuma ana saka shi har ilau a Tauraruwa TV da misalin ƙarfe 9 zuwa 10 na dare insha Allahu ta'ala. Muna addu'a waɗanda duk suke ba da gudunmawa wajen yaɗa wannan karatu Da mu da muke yi duka, Allah ya tara mu a cikin ladan, ya haɗa mu a gaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin Jannatul Firdaus. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.